Na biyu, dama irin wannan lokacin ana gayyato manyan tumatumai. Mu ma idan 'yan masu saurare ba su manta ba, ba mu daɗe da dawowa daga Kano, Kaduna, Abuja ba. So mu ma kuma wasu sun biyo mu a nan gida, su ma su zo su gwada kwarewar 'yan wasansu da suka ɗauka yanzu, tunda sun yi gyare-gyare. Kusan masu wanda muka buga da su da pro suke bugawa. Wancan wasan da aka gama wancan season din ne suka hau suke buga Premier yanzu. To cikin yadda Allah mu ko muna buga Premier, so mu ma akwai 'yan gyare-gyare, tunda akwai sabbin 'yan ƙwallo da suka zo, sannan mu kuma akwai namu su ma da suka ce wasu wurare, wanda dama ita ƙwallo ta gaji haka. So wannan dalilin ne yasa aka haɗa wannan wasan dan ganin mu ga ya gogewa 'yan ƙwallon mu take, su ma su ga ya gogewa 'yan ƙwallon su take. Yanzu sun zo sun ga inda suke da gyara, mu ma mun ga inda muke da gyara. Sun ga inda suke da kyau, mu ma mun ga inda muke da kyau. Kuma da izinin Allah, tunda management na Katsina United duka da technical advisors kowa yana wurin nan, da mu kuma jami'an gwamnati mu ma muna wurin nan, mun tabbatar in Allah da inda muke da gyara za mu ɗauki gyara, kuma in Allah da za mu gyara insha Allah. Wannan shi ne babban makasudin haɗa wannan wasan.
Mai girma kwamishina, ya za ka bayyana yadda ka ga fitowar 'yan wasan Katsina United?
Eh, alhamdulillahi. Na farko dai dama kamar yadda na gaya maka, ai shi wannan wasa an sa shi ne don mu gano ina ne muke da matsaloli. Amma cikin yadda Allah, kishi 80 cikin 100 ko 75 cikin 100, tsakani ga Allah 'yan wasan mu suna da kyau. Iyaka dai akwai gyararraki 'yan wurare wurare inda su masu horar da 'yan wasan sai sun ƙara tashi tsaye. Mu ma da muke jami'an gwamnati sai mun ƙara tashi tsaye don ganin mun sa ido mun tabbatar an yi abin da ya dace. Wannan kusan abin da za mu yi magana kenan.
Mai girma kwamishina, akwai wani albishir da za a yi ma al'ummar jihar Katsina, musamman ma masoya harkar wasan ƙwallon kafa, a dangane da kaka wasanni da za a fara ba da daɗewa ba?
Kwarai kau, na farko dai muna musu godiya irin goyon bayan da suka ba da a wancan season din da muka gama wancan wasan, da addu'o'insu da goyon bayan su. Na biyu, albishir da muke ba su, da izinin Allah wannan babban team na jihar Katsina ya dawo da ƙarfin shi. Ma muna ba su albishir, da izinin Allah muna roƙon Allah ya sa mu za mu ɗauki kofi da ra'ayi na Premier ta ƙasa. Sannan muna ƙara roƙon su goyon baya da suka ba da da addu'o'i da shawarwari irin na baya, muna ƙara roƙon su su ƙara badawa ma a yanzu.
Thank you very much.
Sai mun je.